الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه وأولي العرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 24 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 8 ga watan 11, shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan makaranta ta Zilalul Qur'an littahfizi wa Dirasatil Islamiyya. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassar daidai, kuma Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karantawa da fassarawa, kuma Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Karmakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Kafin mu fassara waɗannan ayoyi, akwai abin da yake yana da alaƙa da ayar da ke gaba da ba mu samu fassarawa ba, insha Allah za mu fassara shi. A Shehu Abdullahi ya ce wal ayatu, ayar da ta gabata cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Kada ku ci ga waɗanda aka kashe wajen ɗaukakar da kalimar Allah, kada ku ce da su matacci, haƙiƙa rayayi na gun ubangijinsu. Sannan bayan sun kasance rayayi, sai dai ku ba ku shi'uri, ba ku da masaniya da wannan rayuwar. Allah maɗaukin sarki, wannan aya da aka ambata, a Shehu Abdullahi ya ce nazalat fi shuhada Badrin, ta sauka ga waɗanda suka yi shahada lokacin da aka yi yaƙin Badar. Wa kanu 14, kuma sun kasance su 14. Idan ka dibi laɗifar da a ciki, wurin da aka yi wannan yaƙi ana ambato ne Badar, sannan kuma sai adadinsu ya zamanto Badar, saboda 14 ga wata shine ake ambato albadar, to kuma sai zan adadinsu su 14. Kaga haske saman haske kenan. Wa fiha dilalatun ala anna al-arwaha jawahiru qa'imatun bi nafsiha mughayiratun lima yuhassu bi. Wannan aya cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un, to cikinta akwai dilala tana shiryarsuwa akan cewa lalle ruhi wato wani jauhari na. Abinda ake ce ma aljauhar shine aljismul latif ma qama bi nafsihi wa shaghala faragan, abinda yake yana tsayuwa da kai ne ko da babu wani ne. To ashe rayuka kenan suna iya tsayuwa da kansu ko da babu gangar jiki. Tun daga ya gangar jikinsu an bar muku kun turbuɗe, amma kuma ruhukan suna can suna rayuwa. To wannan ana lura wannan ƙarƙashin wannan aya. Babu cin karo tsakani ne da cewa wa yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ko da an ce rai jauhari na kamar yadda aka luro cikin wannan aya, to an luro na cikin bayanin Allah ba cikin bayanin wani ba. Don haka ruhi sanin haƙiƙani ne sai ga Allah. To don haka ga cikin aya aka yi istinbadin abin da ake ce ma ruhu. Kuma qa'imatun bi nafsiha, ruhi yana tsayuwa ga kai ne kamar yadda gangar jiki ita ba ta tsayuwa kanta sai an gama ta da ruhi.
To amma shi ruhi yana iya tsayuwa ga kai ne. Mughayiratun lima yuhassu bihi min albadni. Sannan ruhi ya saba ma abin da ake iya jiyo ɗuriya te na gangar jiki, saboda idan aka dibi aljism to ana iya gani ne ko a taba shi ko a shaƙa ko makamancin wannan, ana riskate. Amma ruhi ya saba ma wannan, don Allah ya ce walakin la tash'urun. Shi ko shu'uri ana yi ne da alhawasul khams, waɗannan gaɓoɓi masu jin ɗuriya. To shi ko ruhi ba haka yake ba, kaga ya saba ma gangar jiki. Tabqa ba'dal mauti, sannan ruhi ko bayan an mutu, to wannan aya na dilala akan cewa yana wanzuwa. Don haka ko da mutum ya mutu, to rayuwa na can cikin wani hali na daban. Darrakatun, lalle al'arwahu, wa fi hadhihi al-aya aw wa fiha dilalatun ala anna al-arwaha jawahiru, ala anna al-arwaha qa'imatun bi nafsiha, ala anna al-arwaha mughayiratun lima yuhassu bihi min al-badni tabqa ba'da al-maut, kuma ala anna al-arwaha darrakatun. Ashe ruhuka suna riska, kamar yadda lokacin da ruhi na tare da gangar jiki, idan abu na raɗaɗi ya samai zai jiya, idan abu na daɗi ya samai kuma zai jiya. To ko da ruhi ya bar gangar jiki, to yana riska abubuwa, don suna can ai farihi na bima atahumullahu. Kaga ruhi kaɗai na a can ba tare da jiki ba, amma kuma arwahu na farin ciki. Ashe kaga darraka, suna riska, suna jin ɗuriya. To wa takhasisu shuhada'i, keɓance waɗanda suka yi shahada, aka ce bal ahya'un, kuma alhali ba su kaɗai ba, duk rayuka na salihai da na annabawa da duk wani abin kusantawa zuwa ga Allah yana rayuwa ko bayan ya bar jiki. Sai dai rayuwan nan halan fahal, halan fahal, fa shay'an fa shay'an, shay'an fa shay'an, daidai matsayi, daidai daɗin da zaka jiya, daidai musiba, daidai sabon Allah ka, daidai kuma raɗaɗin da mutum zai jiya. Don shi Allah maɗaukin sarki ya ce ga mutanen Fir'aun, wato ana gitta musu wuta kowane lokaci. Annaru yu'raduna 'alaiha guduwan wa ashiyan wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Kaga ana gitta musu wuta, ashe suna jin raɗaɗi. To wannan shine ya ce wa takhsisu shuhada'i li ikhtisasihim bil qurbi min Allah. To dummi ga ya lokacin da aka ambaci waɗannan masu waɗanda suka yi shahada, aka ce surayi na, ba ambaci wasunsu ba. Yace bil qurbi, saboda wani kusanta da suka samu ta musamman min Allah, daga Allah. Sai ka diba wanda yake ya ba da rayuwa ta, ba abin da mutum ke so irin rai, ya ɗauki rayuwar ya miƙa saboda Allah ya mutu. To sai Allah ya ambaci cewa su ne rayayi. Kamar wannan wani award na an kai musu, aka ba su, wanda ga waɗanda suka fi su matsayi. Don haka fa'ula'ika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina, sannan aka ce wa shuhada'i. Kaga annabawa da masu siddiqin irin su Abubakarin sun fi falala daga shahidai, amma kuma tare da haka sai aka ce waɗannan su ne rayayi. To kenan yana gwadin annaba ba rayayi na ba idan suka rasu? Ba shi gwadin wannan. Sai dai an yi awarding din, saboda yanzu kana ganin ake ba malami, ga ɗalibi ga malami, sai a awarding din ɗalibi ba a ba mallam ba, saboda wani abu da yaro ya hassalar wannan wurin, sai aka mutunta shi da wannan. Ba don malami bai da irin wannan martaba ba ko fiye da ita. Don haka ambatonsu da aka yi, hadisin Isra'i kaɗai ya kusa ya isa yi bayanin cewa lallai rayuka na annabawa suna nan, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya gamu tare da su lokacin da aka yi Isra'i da shi. Sannan kuma akwai wanda yake ruhi ne da jiki ne suna can tare da shi, kamar Isa alaihi salam. Abinda yasa shi aka game mai biyu, saboda zai koma dawowa don bai ƙare rayuwa ba. Don haka an keɓance waɗanda suka yi shahada saboda keɓantuwarsu da wani kusanci na musamman daga Allah. Wa ta'allaqa bil ayati Malikun wa Shafi'i ala anna ash-shahida la yughassalu wa la yusalla alaihi. Al-Imamu Malik da al-Imamu Shafi'i ɗalibi nai sun yi ta'aliki akan wannan aya cewa lalle duk wanda yake ya mutu wajen jihadi na ɗaukar da kalimar Allah, la yughassalu, ba za a mai wanka ba, li'annahu tadahhara bil qatl, kuma wala yusalla alaihi, ba za a mai sallah ba, sun dun ba matacce na ba, bal ahya'un. To kaga wanka da kuma yin sallah ana yin suna ga wanda yake yami ya mutu, to su ba matacce na ba. Kuma abin da ke dilala akan wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a rawaito yayi sallah ga wani wanda ya shahada ba, in ba ga waɗanda suka halarci Uhud ba, ko su bayan shekara 8 sannan yi musu sallah. To kaga suka ce wannan sallah da aka yi musu ban kwana na kawai aka yi. Sannan kuma da sallan nan dole a yi sallah ga wanda yake mamaci, to da loyal mubasharatan yana rasuwa za a yi mai. Don hakan ga wannan sallah kai ma sun ce ba sallah ta ba, addu'a ta aka yi. Don ana ambaton as-salatu ga loga addu'a'u. Don haka cewa sallah ala qatla Uhudin, Kamar yadda al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ga waɗanda aka kashe wato yaƙin Uhudu bayan shekara 8. To wannan yana dalala akan cewa addu'a ta Annabi yayi musu, sai aka koma tunawa kamar yadda kuke tunawa da ranar haihuwarku, to su ranar shahada su aka koma tuna da ita, aka yi musu addu'a. To shine al-Imam Shafi'i da al-Imam Malik, li'anna al-mayyita huwa alladhi yuf'alu lahu dhalik, matacce ake wa wannan, wash-shahidu hayyun, wanda yake yayi shahada rayayye na. Idan ka ga dama kuma sai ka yi adafi ga almayyita ka ce wa shahida hayyun li'anna shahida hayyun, saboda wanda yake yayi shahada rayayye na. Amma wa qala Abu Hanifa ta yusalla alaihi, ana sallah akan wanda yake yayi shahada, li'annahu fi hukmil mayyit, hukuncin matacce gare. To don haka wannan hukunci na zama ne cewa ga ba a yi idrakin rayuwa gare shi ba hissan, to sai yasa sai aka yi mai irin mu'amalar wanda shi ma ya mutu din, ko da ba wajen yaƙi ba. Kuma ya ɗauki wancan hadisi na sallar da aka yi akan babin sallah aka yi ga katala Uhudin. Wala yusalla, to shine ya ce yusalla alaihi li'annahu fi hukmil mayyit, wala yughassalu li'annahu tadahhara bil qatl. Ba za a yi mai wanka ba saboda wannan mutuwa da yayi wajen jihadi ya tsarkaka da ita, wato wannan kashi shine tsarkakuwa gare shi. To wannan shine tumfayar karatun da ya gabata. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashshiris sabirin. Allah madaukin sarki ya ce wala nabluwannakum, wallahi za mu jarrabe ku, bi shay'in, da wani abu dan kaɗan ne, musibar ɗan kaɗan ne ta, jarabawar ɗan kaɗan ne ta, wannan abin ɗan kaɗan, min al-khawfi, na tsoro, za mu firgita ku, in ma ta jihar mu kuke tsoro ko kuma maƙiya sai su zo suna firgita ku, wal ju'i, kuma wallahi za mu jarrabe ku da wani abu ɗan kaɗan ne na daga yunwa, bil qahdi, in ma ta hanyar fari, aw sawm, ko azumi, wa naqsin, kuma wallahi za mu jarrabe ku da tawaya ta wani abu, sai Allah ya ce minal amwali, wanda yake daga dukiya na, in ma ta hanyar zakka ko kuma wata halaka irin gobara da makamantansu, wal anfusi, kuma wallahi za mu jarrabe ku da tawaya ta rayuka, ta hanyar in ma dai kashi ta hanyar yaƙi, ko kuma bisa ga a jarrabe ku da azzalumai, ko kuma mutuwa kuna kwanci lafiya lau salon alun sai a kwanta da mutum ba a tashi da shi ba. Kuma wallahi za mu jarrabe ku da rashin lafiyoyi, shi ma tawaya ta ga rayuwa, saboda jin daɗi lokacin da mutum yake da rayuwa to shi ne ainihin rayuwar. Amma lokacin da gangar jiki ta kamu da rashin lafiya, to bambanci ne da wanda yake baya da rayuwa, shi ana tsammanin waraka gare shi, kuma ana tsammanin wata rayuwa. Ala inna ba'dal udmi lil mar'i qinwatan wa ba'dal mashibi dula umrin wa malbasa. To ana iya tsammanin wannan sabanin wanda ya mutu, amma dai rayuwar ba ta da daɗi. Kuma da tsuha ko kuma hurhura, da ka gara hurhura to yanzu kai ka san kana tattalin barin duniya. To duk jarabawa ta daga Allah. Wasamarati, kuma wallahi za mu jarrabe ku da tawaya ta wani abu na 'ya'yan itace, ta hanyar a samu musiba mai tumɓukewa. To duk wannan dai bayan wannan abin da an makasudi na yin waɗannan abubuwa shine domin ku yi haƙuri. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa bashir, ka ba da labari mai faranta rai. Abin da Allah labari mai faranta rai shine aljanna. To ka labarta wannan ga asabiri na waɗanda suka yi haƙuri ga waɗannan musibbun. Suwa an masu haƙuri? Allah ya ce alladhina idza asabatuhum musibatun, waɗanda yake idan musiba ta same su, ƙalu, za su ce inna lillahi, haƙiƙa mu mallakar Allah muke kuma bayan Allah muke, don haka yana aikata abin da ya so gare mu. Wa inna, haƙiƙa mu kuma raji'una, masu koma muke, ilaihi, zuwa ga Allah kaɗai. Akwai abin da yake yayi mana tattali, don hakan ga ba za mu ji ciwon yan hankuri ba, saboda akwai abin da za mu girba. To wa inna ilaihi raji'un. Allah maɗaukin sarki ya ce ula'ika, waɗanda kaga sun tara wannan sifa, wato masu yan haƙuri, masu cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, salawatun, gafara da jinƙai bayan jinƙai ya tabbata alaihim, bisa gare su. Wa ula'ika kuma wa rahmatun, da wata rahama, ni'ima kammalalla ta daga ubangijinsu. Salawatun min rabbihim wa rahmatun, ita ma dai min rabbihim. Wa ula'ika, kuma su ɗin ba wasunsu ba, hum, su dai almuhtaduna, su ne an masu shirya zuwa ga abin da an manufa ga jarabawa. Duk mai cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lokacin da musiba ta zo mai, to shi kadai ya gane manufar ibtila'i. Duk wanda ba shi ba bai gane ba. Shine ma'anar wannan qasr sifa alal mawsuf. Aka ce wa ula'ika humul muhtaduna, su kadai suka gane abin da ake nufi da jarabawa, su ne ashiryayi.
Allah maɗaukin sarki ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, wallahi za mu jarrabe ku. Aka kawo mudari'i, kenan kuna cikin halin jarrabawat. Wala nabluwannakum, wallahi muna jarraba ku, bi shay'in, da wani abu. Abinda a fa'ida wannan tankiri littaqalili, bi shay'in, da wani ɗan abu ɗan citu, min al-khawfi, na tsoro, lil aduwi, daga maƙiya, wal ju'i, da kuma wani abu na yunwa, bil qahdi aw sawmi, ta hanyar fari ko kuma azumi. Azumi jarrabawa ta daga Allah. Sai kaga tare ga wata guda na cikin shekara, amma kuma zai yawa wasu ke laɓewa. Wa naqsin, sannan wallahi muna jarraba ku da tawaya. Naqsin ɗin nan akwai shay'an, kamar yadda za mu yi bayani idan aka kai. Naqsin, da tawaya, shay'an, wani abu, min al-amwali, wanda yake daga dukiyoyi na, biz zakati, ta hanyar zakka, cewa ka ba da ɗaya cikin 40, to jarabawa ta daga Allah. To kuma idan ka auna da a ce ka ba da 39 ka riƙe ɗaya, da a ce ka ba da guda ka bar 39 ga hannunka, wane ne ya fi sauƙi? Ashe nan ƙarƙashin nan kana iya gano cewa jarabawa da Allah ya muna bishai'in, da wani abu ɗan kaɗan ne na, don cewa an kai ka ba da 1 over 40, kaga miliyan 40 miliyan guda ta, to abu ya yi sauƙi. Shin miliyan 40 miliyan guda gare su ko? To kaga abu na ɗan citu, an bar ma miliyan 39 ga hannunka, miliyan guda 25,000, ai ko halka ka yi ba gane su ba, ban zaton jinin kana hawa. To amma idan ka kwanta ba ga 975 ba, kaga sai an kai ka psychiatric. To balle biliyoyi. Don hakan ga bishai'in, kaga abu dai dan kaɗan ne na Allah ke jarraba mu da shi. Wa naqsin min al amwali bizakati wal halaki, ko kuma halaka, kaga zai yawa ake gobara, masu dukiya sun sani. Wal anfusi, sannan muna jarraba ku wallahi da wani abu, tawayar wani abu, wal anfusi, na rayuka, shay'in shi ma dai, wa naqsin shay'an min al anfusi, ana tauye wani abu na rayuka. Idan ka diba da kyar a ce ga musiba ta zo ta ɗibe ku wani ɗiba kaso mai yawa, kuma duk yadda ta ɗibe ku kaso mai yawa, idan kuka kwatanta da rayukan da aka bar muku, za ku ga wancan abu ɗan cituna. Bil qatl wal mauti, ta hanyar kashi ko kuma hanyar mutuwa. Idan aka ce al qatl, ana nufin mutuwa ta hanyar rusa wani abu cikin gangar jikin ɗan adam wanda rayuwa ba za ta iya zauna ba idan babu wannan abin. Shine ake ce ma alqatlu. Shine bambancin mutuwa da alqatlu, almautu da alqatlu. Dole duk wani mai zaburowa yana iya tasiri wajen alqatlu gare ka, amma babu wanda almautu ke tasiri ya tazo daga jiha in ba Allah ba. Don hakan ga an ɗebe kai, don shi buzuci a ɗebe kai, ba mutuwa ta an kai, wannan alqatlu na aka yi. Amma dai almautu salun alun, kana lafiyar kalau, sai a diba, likita ya diba, ba wani abu wanda adda matsala cikin gangar jikinka, amma kuma babu rai. Wal amradi, da rashin lafiyoyi, wal harami, da tsuha, wa shaibi, da hurhura. Sannan wasamarati, wallahi muna jarraba ku da tawayar wani abu na daga 'ya'yan itace, bil jawa'ihi, musibu masu tumɓukewa. Ana iya koro tsuntsaye cikin gonarka ta shinkafa, ko da suka minti 30 a diba sai a ga sun bar ma soso. Ai ma'ana dai la nakhtabirannakum, wallahi muna jarraba ku bima zukira, da abin da anka ambata, linuzhira, domin mu bayyanar da almuti'a minkum, wanda ke da'a daga cikin ku, mu bayyana shi, lakum, gare ku, min al'asi, daga mai sabo. Idan babu jarababoyi da ba za ka iya nuna wannan ka ce wani na Allah na ba, wannan ba na Allah na ba. To amma yanzu abin ga hili yake. Au ko kuma ma'ana cewa linuzhira lakumul muti'a, abin da a fa'idar jarrabawar, a'a, linanzura atasbiruna amla, za mu jarrabe ku mu gani shin za ku yi haƙuri ko ba za ku yi ba. Wa fi tankiri shay'in idhanun bi anna kulla bala'in yusibu al-insana wa in jalla fa fawqahu ma huwa a'zamu minhu. Cewa wala nabluwannakum bi shay'in, nakkara shi da aka yi, ba a ce bi shay'i ba, aka sa alif da lam, to yana dilala, yana sanarsuwa akan cewa duk wata musiba da ta samu dan adam, duk yadda kuka ga ta girmama, to lallai saman wannan musibar akwai musibar da yake tana gabanta. Komi girman musiba, yar kaɗan ne ta bin nisbati ila ma fawqaha, dun bi shay'in Allah ya ce. Wa a'lamahum bi ma'ana akhbarahum, Allah maɗaukin sarki ya labarta matalikai bi wuqu'il balaya, cewa lallai musibu za su abku gare su, qabla wuqu'iha, gabanin abkuwarsu, li wattinu nufusahum alaiha, domin su shiryar da su yi tattalin rayukansu akan tarbin wannan musiba. Idan ka zan da musiba cewa za ta iya abkuwa gare ka, To duk shirin da za ka yi, za ka yi iya ƙoƙarin ka ganin cewa in ta zo, ta zo da sauƙi. Kuma ya za a yi ka ci gajiyar wannan musiba? Yana da kyau duk musulmi ya zamanto yana cikin shirin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don saboda idan musiba ta zo, Allah ya ce a yi bushara da aljanna ga waɗanda suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe yana da kyau cewa wannan kalima ta zan koyo shi tana cikin rayuwarka, ba da ka ji musiba ka kama wayyo ko kana kiran wasu kalimata waɗanda yake babu wani sakamako tattare da su. To shine ma'anar cewa watun duk musibar da ta samu ɗan adam, komi girmanta, akwai wadda yake tafi ta, kuma Allah ya sanar da talikai abkuwar musiba gabanin abkuwarta domin su yi tattalin tarbonta. Wa mahallu min al-khawfi da Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, to bagire ne jarrun jarra wasali ƙasa, saboda idan aka samu wata jumla ta biyo bayan na kira, to sifa ake ce mata. Naka za a diba min al-khawfi ya biyo bayan me? Shay'in, shay'in na kira na, wala nabluwannakum bi shay'in. Don haka kalmar min al-khawfi da ta zo, sai ka diba wani irin wasali ga kalmar shay'un, wasali ƙasa gare ta. Don haka jumlan min al-khawfi ita ma bagirin jarra take. Ai cewa kake yi marartu bi rajulin karimin, ka karimin kasa wasali ƙasa kai mai. To da ka ce marartu bi rajulin yukrimu fulanan, to jumlar yukrimu fulanan sifata ga rajulin, don haka bagirin wasali ƙasa take. Wannan shine abin lura. Don haka ga bi shay'in ka'inin min al-khawfi, da wani abu wanda yake ya kasantu daga tsoro. To don shi ya ce wa mahallu min al-khawfi jarrun sifatun bi shay'in, sifata gare shi. Wa mahallu min al-amwali, shi ko bagirin min al-amwali wurin wani irin wasali yake? Yace nasbun, wurin wasali sama yake, saboda sifatun shi kuma sifatu mahzufin, sifata ga abin da yake an shafe. Abin da aka shafe shine shay'an. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin shay'an, kenan wa naqasi shay'an, zan jarrabe ku da tawayewa ta wani abu. To sai aka shafe fa'ili ne, aka shahi maf'uli ne, don haka sai aka bar masdarin sake. To shi na Shehu Abdullahi ya kaddarta maf'ulin nashi, ya ce wa naqasin shay'an, saboda fi'ilin naqasa yana ta'adiya. To idan aka ce wa naqasin shay'an, shay'an nasba gare, ashe min al-amwali shi ko da ya zo baya ne wurin wasali sama yake kenan. Shine ya ce sifa na ga abin da aka shafe, ai naqasin shay'an ba sifata kenan, shi min al-amwali ba sifata ga naqasin ba, don inda sifata gare shi ma zai zama hallu jarrin, bagirin jarra, saboda naqasin majruri na. Shay'an min al-amwali, wani abu ne daga dukiya, li'annahu masdaru, saboda masdari na naqastu shay'a, na rage wani abu, na tauye shi. Kaga wa huwa muta'addin, yana ta'adiya. Huzifa maf'uluhu, an shahi maf'uli ne. Aw ko kace jarrun, bagire ne jarra, sifatu naqsin, sifata ta an naqs kenan, wa naqsin min al-amwali, tawayar dukiya. Wa qad yakunu min libtida'il gayati, ay nashi'in min al-amwali kenan. Shine idan aka fassara shi da cewa babu wani maf'uli da aka shafe kenan, wa naqsin nashi'in min al-amwali, sai ya zamba girin jarraye kenan. Bil khusrani, wannan tawaya tana faruwa na farko farko daga tauye wani abu na daga dukiya, bil khusrani, ta hanyar samun hasara, wal halaki, ko ta halaka duka gaba ɗaya. Ana iya tafiya ba a samu riba ba, uwa ta taɓu. Wani lokaci kuma za a rasa uwa kuma a rasa riba. Wani lokaci ma har wanda ya je nema riƙewa ake yi, sai an ba da wani abu a an so shi. To babu dai jarabawa wadda ba a gani ba. Aw biz zakati, ko kuma tauye wani abu na tauye wani abu a bayar su wajen zakka, taɓa dukiyata. To don shi na shi ma aka fassara ita ma jarrabawa ta, saboda ba ka gane bayar da zakka jarrabawa ta mai girman gaske sai dukiya ta tattara. Idan aka ce yanzu ka mallaki biliyan 40, to sai a ce biliyan guda za ka bai, miliyan 1000, to nan za ka jan kaɗi bi kaso mai yawa. Sannan idan dukiya ta yi yawa sosai, wani lokaci control ɗinta abin da take jawowa in tana kaɗan, in ta yi yawa kariyar ta ma ake biɗayi. To sai ya zamanto wajen ɗiba kaso mai yawa ka bayar, sai abin ya zamanto kana jin motsi cikin rayuwarka. Don shi talakawa sai a tausaya mawadata. To shi na ya ce wal halaki aw biz zakati was sadaqati, muna jarraba ku da tawayar wani abu na dukiya ta hanyar bayar da zakka ko kuma sadakoki, was samarati, da kuma 'ya'yan itace, su ko bil jawa'ihi, Aw samarat, muna jarraba ko da tawaya ta 'ya'yan itace. To abinda ake nufi as-samaratu al-auladu, muna jarraba ku da taɓa 'ya'yan itace. Abinda ake nufi da 'ya'yan itace, kayan marmari, su ne al-aulad, 'ya'yanku. Bi mautihim, mutuwarsu, idan suka mutu sai mun jarrabe ku. Wa anhu alaihi salamu, an karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza mata waladul abdi, qala Allahu ta'ala lil mala'ikati, aqabadtum samarata qalbi abdi? Idan ɗaya ɗa daga ɗayanku ya mutu, ɗan ɗayanku, to Allah maɗaukin sarki na cewa ga mala'iku, kun karɓe ‘ya'yan kayan marmari ko kuma ‘ya'yan itace na zuciyar bawana, wani abu wanda bawana da ya ji shi ya gan shi yana farin ciki kamar an bashi wani ‘ya'yan itace masu daɗi yasa cikin baki ne. Da adda wannan martaba, idan ka cinkaye shi ya sheko da gudu. Wani lokaci yanki huɗu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi, sai ya tarbi Hassan da Husaini, ya ce, alwaladu majbanatun mabkhalatun. Da kuka gani yana sa tsoro kuma yana sa ruwa. Sai haga wanda ke iya shiga gaba gaba yan hitina ta taso, da ya samu ɗan ɗa ko ɗiya, sai haga ya bar kutsa ma waɗannan haɗura. Sannan wanda duk abin da ya samu yana rabewa aljihun ragga, sai ka same shi da ɗiya sun fara taruwa, sai haga ya fara riƙe hannu, yaran nan yake wa tattali. To don hakan ga da ɗan ɗaya daga cikin bayan Allah, wato ɗaniyar rasu ya mutu, to sai Allah ya ce mala'iku, kun karɓo wato ɗiyan itacen zuciyar bawana? Sai su ce na'am. Fa yaquluna na'am. Fa yaqulu Allahu, ma za qala abdi? Sai Allah ya ce, to mi bawana ya ce lokacin da kuke raba shi, kuka raba shi da ɗanai? Wa huwa a'lamu, Allah shine mafi sani ga abin da ya faɗa. Fa yaquluna, sai su ce, hamidaka wastarja'a, ya gode maka kuma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa yaqulu Allahu subhanahu, sai Allah madaukin sarki ya ce, ubnu li abdi baitan fil jannati, ku gina ma bawa na gida daga cikin aljanna, wasammuhu baital hamdi, ku ambaci gidan nan kuma gidan godiya. Wato ya gamsu da hukuncin da ni kenan. Allah madaukin sarki ya ce, wa bashir, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kayi bushara. Wal aslu fil khidabi an yu'ayyana mukhadabun wa faqdu dhaka yu'tana likay yaqumma kullu shakhsin qad yara, in ka qaulihi subhanahu walau tara. Asuli ga hidab in za a yi ai magana da wanda ake yi. To amma an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce wa bashiris sabirin. Amma wannan ayar duk wanda ta kai gare shi ma yayi bushara ga masu hankuri. Aka ce bashir, kayi bushara Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kai mai saurare, kowa kai kaga wannan aya, to ka je ka yi bushara ga asabirina, masu haƙuri, ala hazihil balaya, akan waɗannan musibu, ka yi musu bushara. Al mubashsharu bihi mahzufun, an shahi abin da aka yi aka ce ai bushara da shi. Shine Shehu Abdullahi ya kaddarta ce bil jannati, ka yi musu bushara da aljanna. Duk wanda Allah ya jaraba ya hankuri, sakamako nai aljanna. To idan baka san as-sabirina ba, humul ladina idza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda idan musiba ta same su, bala'un, musiba, jarrabawa, ƙalu, za su ce inna, haƙiƙa mu, lillahi, mallakar Allah muke, milkan wa abidan, lallai ba wanda ya mallake mu in ba Allah ba, ba wanda muke bauta ma in ba Allah ba, bayi muke. Don haka yaf'alu bina ma yasha'u, Allah na aikata abin da yake so da mu. Wa hadha iqrarun bil milki, kaga da kansu su talikai lokacin da musiba ta same su sun gwada cewa mallakin wani suke, ba zaman kansu suke yi ba. Iqrarun bil milk. Wa inna, kuma haƙiƙa muraji'una ilaihi, zuwa ga Allah kadai, raji'una, muke komawa, fil akhirati, wato lahira. Fayujazina, Allah zai saka muna akan hankurin da muka yi. Ko dole abin da ke sa ka ji tsoron wahala idan ya zamanto babu wani sakamako tattare da ita. Amma idan in ka wahala akwai wata riba da ke biyowa baya, baka jin tsoron wahala. Don shi na har yanzu duk kidnapping ɗin da ake yi da duk fitinun da ake yi, ai masu zuwa Kano, Lagos, ina ba su bar zuwa ba. Masu zuwa China da sauransu, an yi ta haɗura cikin jirage, amma ba su bari ba, saboda mi? Fa'idar da ke biyowa daga bayan an same ta. To wannan abin ke sa mutane ba su jin wahala. Waladar ribahi ridar tijaril kuddadi. To don shi na ya ce hakan, ya ce don hakan ga fayujazina wa haza taslimun wa iz'anun. Shi ko wannan miƙa wuyana da ƙanƙantar da kai ga Allah, cewa su inna lillahi iqrarun bil milki, cewa wa inna ilaihi raji'una taslimun wa iz'anun. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, manistarja'a, duk wanda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una inda musibati, gun musiba, to ajarahu Allahu aw ajarahu Allahu fiha, Allah zai bashi lada ga wannan musibar, zai samu sakamako, zai samu al'ajiru, ajarahu Allahu fiha wa akhlafa alaihi khairan, kuma Allah zai maye mai da mafificin abin da ya rasa. Duk musibar ta same ka, in dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, to tabbas sai Allah ya maye ma da mafi alkhairi, in ma duniya da lahira, in ma lahira. Ala ayyi halin dai sakamakon nan zai iya zama biyu, zai iya zama guda. Zama ne biyu, nan duniya yakan yi jarabawar ba nan za a biyan ka ba, kudar kana ake yi, an aje ma yi ma tattali na musamman lahira, amma abin nan za a baka khairun. Don wa inna daral akhirata lahiyal hayawan, ai rayuwar lahira ita ce rayuwa. To ko kuma nanan ga a baka lada kuma a koma mai ma fiye da abin da ka samu. Ka tambayi waɗanda suka yi gobara cikin kasuwar Gandu, akwai waɗanda yake abin da ya ƙone wanda aka mayan musu yanzu ya fi ƙarfin wancan. To kaga kuma nan duniya, sannan in sun istirja'i can fa kuma lada suna can a lahira, kaga sakamako biyu. Don hakan ga wafihi aidan, kuma cikin wannan yana dilala akan cewa kullu ma aqlaqal mu'mina, duk abin da yake ya sanya mumini cikin rauraya da firgita, fa huwa musibatu, lalle musibana. Wa fihi aidan kullu ma aqlaqal mu'mina fa huwa musibatun. Don shi na fitila ta taba mutuwa haske cikin ɗakin Aisha radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya istirja'i, sai ta yi mamakin wannan, sai ce ai duk abin da yake yana ɗarsawa yana sosaran ɗan adam musiba na. Haka da kaji wata damuwa ko wace iri ta, ko tunowa ɗaya kai da wani abu ranka ya ɓaci, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ko da tsohon musiba ta, saboda kana iya tuno ta yanzu hawan jini ya kama ka. Walaysa sabru bil istirja'i bil lisani, cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una da ake yi, to ho ba shi kadai ne haƙuri ba. As-sabru haƙuri, walaysa bai zama bil istirja'i bil lisani, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ba, ba shi kadai ake nufi haƙuri ba, haƙuri na bal bihi wa bil qalbi, akwai bihi wurin nan, cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una istirja'i na, amma kuma a gama da istirja'i na zuciya. Bi an yusawwira, ga wata nusa suna sa bi an ya tasawwara ma khuliqa li ajlihi. Abinda a hikimar wato yin istirja'i cikin zuciya, zaka suranta abinda aka talitta domin ka na sakamakon Allah, sannan zaka ga ni'imomin da Allah ya yi maka bancin abin da yake ka rasa shi, abin da ya rage. Wannan zuciya ke wannan. To ana son zuciya ta mutum lokacin musiba ta halarta irin waɗannan abubuwa. Wa annahu raji'un ila rabbih, kuma cikin zuciya tai ya ɗarsa cewa lallai ya ƙudurta cewa yana da tabbacin mai koma na zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Wa ya tadhakkara ni'amallahi alaihi, kuma ya tuna ni'imomin da Allah ya yi a kai nai. Wa yastaslima lahu, shi jawo zuwa ga Ubangiji. Liyara anna, ga wata nusa suna sa liyara ma abqa alaihi ad'afa mastaraddahu minhu, aw liyara anna ma abqa, akwai anna kenan ga wannan, alaihi ad'afu mastaraddahu minhu, sai ya zan ad'afu ya zan labarin anna. Idan ko aka shafi anna, ma shine maf'uli na farko na yara, ad'afa sai ya zan maf'uli na biyu. Abinda a fa'idar tuna ni'imomin Allah, to shi taliki lokacin da musiba ta same shi zai luro ya sani cewa lallai abinda Allah ya wanzu garai, to ai shine riɓi riɓi ɗin abinda Allah ya mayar daga gare shi, ya nemi kwamsar da shi daga gare shi. Abinda Allah ya karɓa gare ka sai ka diba miyar barma, da abinda aka karɓa da abinda aka bari wane ne fi yawa? Aikin zuciya na. Don hakan ga zuciya ake son ta halarta waɗannan abubuwa. Kaga fa yuhawwina ala nafsihi, sai sassauta ga rayuwa tai, saboda ɗan abin da kake ji zaka ji yayi ƙasa. Wal mubashsharu bihi mahzufun, abinda aka ce ayi bisharar shi an shafe shi. Amma dalla alaihi qauluhu, zancen Allah madaukin sarki da yace ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun, yana dalala zuwa ga abinda ake son ayi bishara gare da shi ga mu'minai. Allah madaukin sarki yace ulaika, waɗancan waɗanda aka siffanta da abinda aka ambata, masu cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, salawatun, abinda an ma'anar salawatun maghfiratun wa ra'fatun ba'da ra'fatin. Tankirin nan da aka yi shi ko don kassarawa, littaksiri wa ta'zim. Salawatun, wata gafara ta musamman, wa ra'afatun, da jinƙai, ba'da ra'afatin, bayan jinƙai, to ya tabbata alaihim, bisa gare su. Kuma wannan jinƙai to min rabbihim, daga ubangijinsu, wa rahmatun, Sannan ni'matun, ni'ima ta musamman, ita ma ta tabbata alaihim, bisa gare su. Wa ula'ika, su ɗin can ba wasunsu ba, hum, su ne almuhtaduna, waɗanda ke shirya ila sawabi, zuwa ga abin da daidai. An kuma takararin ula'ika ula'ika domin wato ziyadatul idahi wat taqariri, saboda ko da ba a maimaita ula'ika na biyu ba, aka ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmatun, to wa humul muhtaduna ko wal muhtaduna ya isa. To amma aka kuma cewa ula'ika, kamar yadda aka yi bayani wajen ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihun. Wa dhikruhu lil asli aw yuhtadu id ta'wiluhu ala al qarinatin tubiz aw sami'in laysa bizi tazkiri aw kasratil idahi wat taqriri. Ana koma ambaton almusnadu ilaihi don a ƙara tabbatar da abin ya ƙara fitowa ga hili. Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ula'ika humul muhtaduna. Kaga an ƙara tabbatar da ihtida'i gare su. To shine ma'anar wannan ila sawabi haisu az'anu, lokacin da suka kankantar da kai li amrillahi, ga al'amarin Allah ta'ala. Qala Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu: ni'mal idlani wa ni'matil alawa, as-salatu war rahmatu thumma al-ihtida'u. Waɗannan abubuwa da yake suna tamkekeniya da juna, kamar diloli na guda biyu, abubuwa waɗanda almislan suna tamka da juna, da waɗannan wata keɓantattar kyauta ta musamman, kamar a baka kanun kyautuka guda biyu sannan a koma aza gyara sama. Ya ce to madalla da su, shine al'alawa. Bayan an baka kyautuka na musamman, sannan kuma a koma ƙara daɓa maka, ba a barka haka nan ba. Sai ya karanta wannan aya, ya ce Allah ya ce ula'ika alaihim salawatun, sannan aka ce wa rahmatun. To kaga ni'mal idlan, sai ce wa ni'matil alawa, shine Allah ya ce wa ula'ika humul muhtaduna, a koma jinjina musu. To abin da ake nufi da wannan, ya ce as-salatu war rahmatu, jinƙai na Allah da shine sallah. Ko da sallah ga istilahi take ga sallah da adda ruku'i da sujuda, amma ga luga addu'a ake nufi. To amma idan aka jingina sallah shi ko ga Allah, mutlaqin jinƙai, saboda kai idan kayi salati roƙo na za ka yi na mai yi yayi. To idan shi ko mai yin yayi salatin, zartaswa zai yi. Haka idan aka ce salawatun na min rabbihim, to gafara ake nufi. To shi ko al-ihtida'u, sai Allah ya ce war rahmatu da jinƙai, summa al-ihtida'u, sannan Allah ya ce kuma su ne shiryayi. To wannan shine ƙarshen abin da muka fassara, sai dai insha Allah za mu yi bayani gwargwadon abin da lokaci ya ba mu ƙarƙashin waɗannan ayoyi game da irin jarabawoyi da Allah ya wa al'ummomi waɗanda yake suna gabaninmu da wasu mutane waɗanda yake suna cikin wannan al'umma, domin duk abin da muka ga ya same mu ya zan ba gare mu farau ba. Musulmi ba zai gushe ba ana jaraba ta da rashin lafiyoyi da musibbu da baƙan ciki. Don haka babu makawa, dole yana da buƙata zuwa ga abin da zai tunatar da shi kuma ya jurar da shi. Idan muka diba halin da muke ciki yau na jarabawoyi da musibbu da baƙan ciki da jarabawoyi, to za mu ga abubuwa masu yawa na. Amma kuma idan muka diba zancen Allah cewa bi shay'in, to kuma za mu ɗauke su ‘yan kaɗan ne. Daga cikin abubuwan da muke cikin jarabawa su, alju'u wal faqaru, akwai yunwa, akwai talauci, wanda yake abuna kamar rana yake. Don hakan ga wal hisaru wal qatl wad dimar. Sannan ga munan akwai inda kake son ka zo amma baka samun zuwa, an kange ka. Yanzu mu dole mun zauna wuri guda. Akwai ƙauyukan da yake ko zuwa baka yi, balantana tashi da nan zuwa wata jiha, balantana zuwa wata ƙasa. Sannan abin da yake ya samu ga 'yan uwanku, ko da ba gare ku ba, to ya same ku. Sannan kuma ga kame mutane, ana kama wasu aji a ɗaure, ga azabtawa da wasunsu dai na cikin musibin da ba mai iya lisafce su in ba Allah ba. To saboda wannan yasa ne muradin cewa ya kamata in tunatar da kanmu game da ƙissoshi na wasu bayi daga cikin bayan Allah waɗanda yake musibbu sun same su, amma ƙaƙa suka yi mu'amala da waɗannan musibbun. Fiha ibarun wa izatun, lallai akwai abubuwan lura, akwai wa'azukka ga duk wanda yake ya faɗa cikin musiba, in ta rashin lafiya ta, to zai tuno da Dawudu, wato Ayyub alaihi salam. In bakin ciki na ya samai da ƙauracewa da nisan ta shiga 'yan uwa ne, akwai Yusuf alaihi salam. In ma kana mahmuman, in yana cikin sunu, wa makruban, ko ya zamanto abin samuwa da bakin ciki, wa maghmuman, ya zan yana cikin sunu, to Ya tuna da rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam, ya bar Makka yana kuka, kuma ita ce mafi soyuwar ƙasan Allah gare shi. To wannan zai zama tasliya gare mu, zai zama kuma abin da zai iya ba mu ƙwarin gwiwa akan hankura ga duk jarabawa da Allah ya muna. Don haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kuranye duk baƙan cikin mu, ya kuranye muna duk wata musiba wadda ke damun mu ta talauci ko kuma ta rashin lafiyoyi ko ta yaƙe-yaƙe da sauran dai abubuwa waɗanda yake ba su lissafuwa. Ya kai wanda musiba da baƙin ciki ya sama. Sannan wannan tunatarwa ta ga duk wanda yake yana cikin wani hali na rashin lafiya ko yana cikin wata musiba, sawa'un ga kai ne ko ga wani ne, ko iyali ne ko dukiya tai, ko kuma ya rasa wani masoyi daga cikin masoya ne, to shi tuna zancen Allah maɗaukin sarki cewa wala nabluwannakum bishay'in. Idan ya tuna, abin zai yi mai dama. Idan kuma har bai ji ya gudda damuwar ba 100%, kila an samu kashi 25 ya ɗaga, to shi tuna zancen Allah maɗaukin sarki: alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Waɗannan harufa Allah kaɗai san abin da yake nufi da su, amma dai sun zama shimfiɗa ga wannan sura. Allah maɗaukin sarki ya ce, shin mutane suna zaton a bar su kawai idan suka ce sun yi imani ba za a jarrabe su ba? Da ka ce amantum, shikenan sai a barka haka nan? To ana son a jarraba kalmar da ka faɗa ta al'iman. Don haka Allah ya ce wallahi mun jarrabe waɗanda yake suna gabaninsu, kuma lallai Allah ya san waɗanda suka yi gaskiya cikin zancensu na imani, kuma ya san waɗanda yake suka ƙarya. Idan ma har ka samu kashi 25 ya gushe, kaga sauran 50 kenan, tunda can ka gudda 25 ga wala nabluwannakum, ka koma gudda damuwa 25 cikin hasiban nasu. To sai ka koma cikin zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna sa'ida laman junnibal fitan, wa inna sa'ida laman junnibal fitan, wa inna sa'ida laman junnibal fitan. Lallai wanda mai arziki, wanda a cikin rayuwa mai daɗi, wanda aka nisan tasuwa daga fitinu. Idan kuka samu kanku cikin aminci, to ku gode ma Allah, lalle shine sa'ada. Amma wala manibtuliya fasabara fawahan, duk wallahi wanda aka jaraba yayi haƙuri, to madalla madalla da shi. Kaga wannan zancen nashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ce wala manibtuliya fasabara fawahan, ma ahsana fi'lahu, mamakin kyawun aikin wanda ya haƙuri. Don shi Yaqub ajima ajima ya ce fasabrun jamil, hankuri hankuri mai kyawu shine hankuri na. Kaga ka samu insha Allah wannan hadisi zai tafiyar da kashi 25 na damuwarka, kaga 75 sun tafi. Idan 25 ɗin nan baka kama azkar ba sun ka gushe, ka koma tuno ga wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba wata musiba da ke samun musulmi, wato min ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin aw hazanin wala azan wala ghammin. Ba wata rashin lafiya, ba wata wahala, ba wani bakin ciki, ba wata damuwa wadda ke samun musulmi, kai ko da ƙayata wadda ya taka, face Allah ya karkare mai zunubai ne. To idan ka tuno da wannan kuma ka diba ana ma wankan zunubai na, to insha Allah ina zaton duk abin da kake ji na rayuwa na damuwa zai gushe. Idan ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su zama tasliya gare ka ba, to ba wani abu wanda zai zama tasliya gare ka, kuma za ka yi biyu babu baka da sakamako ga Allah, kuma wahala ba za ta gushe ba. Don shi can ga wani hadisi, wato hadisi kudusi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito daga Allah madaukin sarki, Allah madaukin sarki na cewa mali abdul mu'mini indi jaza'un idza qabadtu safiyahu min ahli dunya thumma ihtasabahu illa aljanna. Ba wani sakamako da ke tabbata ga bawa na mumini idan ni karɓe wato farantacce ne daga cikin mutanen duniya, kila mata ko ɗa ko makamancin wannan ko wani aboki, kuma lallai ya nemi ladar wannan musibar, to bai da wani sakamako da zan bashi in ba aljanna ba. An karɓo daga Anas radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku shi guraci mutuwa saboda wata cuta da ta same shi, saboda wata cuta da ta same shi. In ma har ya zamanto babu makawa sai ya guraci mutuwar, to kada ya gurace ta cikin raini ya kiraye ta, amma shi addu'a, shi neme ta ta hanyar addu'a, ya ce Allah ka rayar da ni matuƙar rayuwa ita ce mafi alkhairi gare ni, Allah ka karɓe ni matuƙar mutuwa ita ce mafi alkhairi gare ni. Kaga ya jingina zaɓi zuwa ga Allah. To amma tare da haka malamai sun kafa dalili akan cewa idan musibar kana ganin cewa ba za ta yi tasiri cikin addininka ba, kana ganin ka kai inda cewa addininka za ka iya rasa shi, to babu makawa ka gurace mutuwa wannan, kuma ka roƙi Allah mutuwar.
Saboda abin da kake cinkaya shine mafi alkhairi daga abin da kake ciki ne. Don shi al-Imam al-Bukhari da musiba ta kai mai inda ta kai ya fitar da wannan hadisi, amma tare da haka ya roƙi Allah mutuwa, wannan maricin bai kai a jima bayan rasu. Don hakan ga kada ka yi baƙin ci saboda abin da ya same ka, saboda fa inna ma yabtalillahu man yuhibbu, Allah na jaraba wanda yake suna, kuma Allah bai jarabe ka ba face dun yana nufin alkhairi gare ka, in ma duniyarka da lahirarka ko kuma lahirarka. Duniyarka ita ma akwai shi, saboda a saka cikin musiba a gudda lahiya ga jikinka, maimakon in an bar ma ita sabo za ka kama yi, to ashe kaga an taimake ka tunnan duniyarka. Don hakan ga yana daga cikin aƙida ta musulmi, kuma aƙida wadda a tabbatatta, imani da yin hukunci da hukuncin Allah da ƙaddarar Allah, kuma mai daɗi ko marar daɗi. Yardarka da hukuncin Allah da ƙaddarori na Ubangiji dalili na akan imaninka. Don shi Ibnu Abid Duniya ambata daga Ibrahim ibn Dawud ya ce sashin masu hikima sun ce inna lillahi ibadan yastaqbiluna al-masa'iba bil bishri. Lalle Allah na da wasu bayi waɗanda yake suna huskantar musibbu da farin ciki da nishaɗi da sakin huska. Idan suka ga musiba ta dun haro su, to sai su huskanci ta nishaɗi da farin ciki, saboda sun san alkhairi na Allah ya dun haro su da shi. To waɗannan su ne waɗanda zukatansu suka faranta daga duniya, sun gano abin da an manfa. Don shi Wahabu ya ce ya gani cikin Zabura ta Dawud, ya ce Allah maɗaukin sarki na cewa, shin ko kun san wanda an mahi saurin mutane shuɗewa ga siraɗi? To abin da an sa ko ba ku sani ba, su ne waɗannan da ke gamsuwa da hukumci na, alladhina yardawna bi hukumi, sannan halussansu suna ɗan shar wato ga ambatona. Don shi addimashki ya ce subhana man yabtali unasan ahabbahum wal bala'a ta'u fasbir li balwa wa kun radiyan fa inna hadha huwa ad-dawa'u sallim ila Allah ma qadahu wa yaf'alu Allahu ma yasha'u. Yace subhana man yabtali unasan, tsarki ya tabbata ga wanda ke jarraban mutane, ahabbahum, waɗanda ya so, waɗanda yake so yake jarraba, wal bala musiba ada'un kyautata amma ta daga Allah. Don haka fasbir, ka yi haƙuri, libalwa ga kowace irin musiba ta same ka, wa kun ka kasance radiyan aw radiyan, mai gamsuwa wanda an ka gamsar, fa inna hadha huwa dawa'u, yardakka shine magani. Sallim, ka miƙa wuya, ka jawo ilallahi zuwa ga Allah ga ma qadahu, abin da ya hukunto gare ka, wa yaf'alu Allahu ma yasha'u, shi ko Allah ka san yana aikata abin da yake so. In shi wani ya ce as-sabru mislu ismihi murrun mazaqatuhu lakin awaqibuhu ahla min al-asali. As-sabru, lalle hankuri da ka gani, mislu ismihi, kwatankwacin suna ne yake, murrun mazaqatuhu, wato ɗanɗana te ɗaci, saboda daga as-sabiru irin ruwa na fataku ko na jima masu ɗaci masu wahalar sha, daga gare shi aka samu kalmar as-sabr, haƙuri da juriya da kange rayuwa cikin wahala. Sai dai lakin awaqibuhu ahla min al-asal, ƙarshe ne aqiba ta wallahi tafi zaki daga zuma, don aljanna a sakamako. Don hakan ga sai ka tuna mu'amalar Annabi alaihi salatu wassalam game da al'amuran da ke damuwa tai. Ma imami sabirin, shugaban masu hankuri duka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukin sarki ya ce mai fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. Cuta ta al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai inda ta kai ga Annabi, amma Allah ya ce mai ka yi haƙuri kamar yadda ma'abuta himma maɗaukakiya suka yi haƙuri daga cikin manzanni. Ka yi irin hankurin su Ibrahimu, ka yi hankuri irin na su Musa. Ai da ya kama hankuri sai da ya zamanto ya wuce su nesa ba kusa ba. Allah ya ce wala tasta'jil lahum, kada ka gaggauto gare su na yin mugunya addu'a a kansu. Ai kaga Musa ya yi addu'a amma Annabi bai ba. Nuhu ya ce la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Kaga kuma an ce yi hankuri irin na su Nuhu, to kaga shi ai bai musu addu'a ba mugunya Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kaga sai da ya wuce can. Kaga Allah madaukakin sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam shi haƙuri akan cutan masu ƙaryata shi, masu girman kai, kuma kada yadda ya gushe yana mai kiransu zuwa ga Allah. Sannan shi yi haƙuri, shi koyi da irin hankurin ma'abuta himma maɗaukakiya, waɗanda yake su ne shugabannin talikai, su ne ma'abuta himma maɗaukakiya, waɗanda yake hankurinsu ya girmama, yaƙinin su ga Allah ya cika, kuma su ne mahi cika mahi cancantar halittun Allah ga ai koyi. Duk wanda zaka koyi da shi, kai koyi da waɗancan manya-manyan manzanni, kuma su ne ake bin sawunsu.
Su ne ake shirya da hasumiyoyinsu. Duk wata musiba da ta same ka, in ka dibe su zaka canka ta same su, kuma hiye da wadda ta same ka, kuma ya sun kai mu'amala sai ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki da umarnin Ubangiji ne, fasabara sabran lam yasbirhu nabiyyun qablahu, sai ya hankuri hankurin da ba wani annabi gabani ne wanda ya yi shi sallallahu alaihi wasallam. Sai da aka kai makiya ne na jiwa ta yi kuma tare da kalima guda, duk makiya sai da suka yi game ta kai game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu musibar da irinta al'umma ta game kai ta ce da kai take faɗa kai kaɗai. Suka miƙe suka tsayu dukkaninsu, wallahi dole su ya bar da'awa. Kuma ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke so irin ya kira mutane zuwa ga Allah. Suka aikatar da duk abin da suka samu dama ta aikatawa na ƙiyayya da yaƙi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai lam yazal sadi'an bi amrillahi, bai gushe ba yana mai bayyanar da umarnin Allah, muqiman ala jihadi a'da'illahi, yana tsaye ga jihadi ga maƙiyan Allah, sabiran ala ma yanaluhu min al'adha, yayi juriya ga duk abin da ke samu ne na cuta, har Allah ya mallaka mai duniya, kuma Allah ya rinjayar da addini ne akan dukkanin addinai, kuma Allah ya ɗaukaka al'umma ta akan kowace al'umma. Fa sallallahu alaihi wa sallama taslima. Allah ya ce mai la tasta'jil lahum, kada ka gaggauta yin addu'a mugunya akan waɗannan masu ƙaryatawa. Suna neman kai mugunya addu'a gare, suna neman a gaggauto da azaba, ni ban gaggauto ba, kai ku kakkai addu'a. Wannan saboda jahilcin su da wutarsu. To amma wannan jahilci nasu da ya sanya su neman wannan abu, to kada ya sanya ka akan kai ko ka ce lallai bari ka gwada shi su Allah in ba su san shi ba, a ka ƙyale su. Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta haƙuri da su, li'annahu alima anna kulla ma huwa atin qarib, saboda ya san duk abin da mai zai ke wato kusa yake, ƙarshe dai za a ƙare, masu imani za su yi imani, sannan duk wahala komi girmanta tana da iyaka. To kuma ka ga an ƙare, an lisa shekaru 1000 da wani abu da wuce wannan. To Allah dai maɗaukin sarki bai gushe ba yana jarraba Annabi sallallahu alaihi wasallam da abubuwa. Don shi wani lokaci Aisha radiyallahu anha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai akwai wata musiba da ta taɓa abkuwa gare ka mafi tsanani daga abin da ya faru gare ka ranar yaƙin Uhudu? Ya ce Aisha radiyallahu anha, na haɗu da abin da na haɗu da shi daga mutanenki, na gamu da abubuwa ba abubuwa kaɗan ne ba. Kuma daga cikin mafi tsananin abun da na gamu da shi, watun akwai lokacin da yake watun na shiga cikin wani yanayi wanda sai da nika ina kirayar mutanenki domin su kawo gudunmawa saboda al'amari ya ɓaci, amma kuma ban samu mai karɓa mini ba. Ina cikin damuwa sai da ya kai ni kaina ban san halin da nake ba. Ko da ni falka sai ni same ni akan wata magudana, yanayi na ya hita, sai ga girgizan ya sama na ta yi min inuwa. Ina dibi cikinta sai ni ga Jibrilu alaihi salam ya kiraye ni ya ce Allah ya ji zancen mutanenka gare ka, kuma ya ji abin da sun kamai suwa gare ka, kana kiransu ba su karɓa maka. Don haka Allah ya aiko mala'ikin duwar watsu zuwa gare ka, ka umurce shi duk abin da kake son shi shi. Sai ga nan take mala'ikin da aka wakkala ga duwar watsu ya kiraye ni ya yi min sallama, ya ce ya kai Muhammad, lallai haƙiƙa Allah ya ji zancenka kuma ya ji zancen mutanenka. Ni mala'iki nake wanda aka wakkala ga duwar watsu. Allah ya aiko ni zuwa gare ka, ka umurce ni in yi duk abin da kake so. Idan ka so wallahi yanzu yanzu manya-manyan duwar watsun can zan jawo su in tare sai in ga mai tsakiyar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshe maganar da ya faɗa ya ce arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la yushriku bihi shay'a. Abinda nake nefa, ina fatar Allah shi fitar da wanda zai bauta mai bai yi shirka da shi ba daga cikin tsatsonsu. Ashe Allah na fitar da na kware cikin mummuna. Kadiba abin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri ga duk abin da ya haɗu da shi na daggare su. Don hakan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam innama huwa ar-rahmatul muhdatu, shine rahama ta daga Allah kuma wadda Allah ya ba su kyauta zuwa ga talikai. Mushrikai sun kori Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun raba shi daga garin Makka, kuma alhali shine mafi soyuwa gare shi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai cikin wata kasuwa ta Makka, lokacin da zai barin Makka, sai ya juya ya ce alimtu Annaki khairu ardillahi, na san ke ce mafificiyar ƙasar Allah. Ba wata ƙasa daga cikin ƙasar Allah, ba wani gari daga cikin garuruwan Allah wanda yake yafi Makka. Wa ahabbul ardi ila Allah, ke ce mafi soyuwar ƙasa gun Allah. Amma ba duk mutanenki ba sun fitar da ni minki ma kharajtu, walaula anna ahlaki akhrajuni minki ma kharajtu, ba dun sun ce sai na bar gari ba, wallahi da ban bar shi ba. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri, kuma duk abin da ya gamu da shi ƙarshe dai abin da yake so ya cimma ya cimmai, sai da al'umma tai ta shirya ga hannunai, kuma yabbar mutane bisa ga milla wadda a farafes sallallahu alaihi wasallam. Idan ka diba Dawudu alaihi salam ya gamu da abin da Ayyubu alaihi salam ya gamu da abubuwan da ya gamu da su na cutarwa. Ayyubu alaihi salam ya gamu da abubuwa da ya gamu da su na cutarwa har sai da kowa ya wace mai. Ƙarshe dai lokacin da Allah zai kurayi wannan damuwa gare shi, Allah ya kuranye ta bayan mata ta je neman abin da ta ce ta je jema, ta yi jinkiri, kuma ko da ta dawo Allah ya mai sai cikin sura mafi kyawun sura. Kuma har taka tambaya ta yi cewa don Allah ya ga wani marar lafiya wanda annan, amma dai kan ba wani mutum wanda yake yayi kama da shi irinka, amma lokacin da yana lafiya lau. Sai ce mata nina, sai ta girmama da al'amarin Allah. To haka Allah yake ga duk waɗanda yake suka ji tsoro nai kuma suka tsaya inda ya tsayar da su. Za mu tsaya akan wata kissa mai ban mamaki ta Abu Qilaba wadda Abdullahi ibn Muhammadin ya fitar. Ya ce wani lokaci ya fita yana mai ribaɗi, saboda ka san mazaizai ba zama suke yi ba. Ya ce lokacin da ni je sai tafiya ta kama ni bayan inda muke ribaɗi, sai ni ɗan gangara cikin wani loko, sai ni ga wata haima wadda aka kafa, cikinta akwai wani mutum yana zaune, amma kuma ƙafafu ne sun tafi daga gare shi, hannuwa ne sun tafi daga gare shi, in ma dai an kace su, in ma kuma sun shanye ba su aiki. Falamman wato wasa ƙula sam'uhu wa basaruhu, da ji ne da gani ne duka sun nauyaya, bai ji sosai bai gani sosai. Wa ma lahu min jarihatin tanfa'uhu illa lisanu, bai da wata gaba dai wadda ke amfani ne in ba halshe ne ba. Amma tare da haka abin da yake cewa Allahumma auzi'ni an ahmadaka hamdan ukafi'u bihi shukra ni'matika allati an'amta biha alayya. Allah, ina roƙonka ka kimsa mini godiyarka, kuma godiyar da yake za ta zama tana daidaita da irin godiyar ni'imar da ka yi ta bisa gare ni, ya zan godiyar da ta dace da ni'imar da ka yi mini. Amma ka tuna cewa harshe kaɗai ke aiki nashi. Wa faddaltani ala kasirin mimman khalaqta tafdila, kuma ka fifita ni akan zayyawa daga cikin wanda ka halitta kuma fifitawa. Sai Abdullahi ibn Muhammadin ya ce wallahi la'atiyanna hadha rajul, kai dai ban iya hankuri, wallahi sai na zo inda mutumin ga wanga da nije na sautin ga siffati ta ban mamaki. Wala as'alannahu, kuma wallahi zan tambaye shi anna lahu hadha kalam, ya za a yi wa magana yana cikin wanga yanayi, shin fahamun am ilmun am ilhamun ulhim, shin wai wata fahimta ta gare shi ko wani ilimi na gare shi ko wata kimsawa ta aka kimsa mai faɗan ga lafuzza. To lokacin da ya ce ni zo inda yake ni mai sallama, sai ni ce na ji ka kana cewa Allahumma auzi'ini an ahmadaka hamdan ukafi'u bihi shukra ni'matika allati an'amta biha alayya wa faddaltani ala kasirin mimman khalaqta tafdila, fa ayyu ni'matin min ni'amillahi alayka tahmaduhu alaiha, wace ni'ima daga cikin ni'imomin Allah ta akan ka wadda kake gode mai cikinta, wa ayyu fadilatin tafaddala biha alayka tashkuruhu alaiha, wace falalata Allah yi maka falala da ita kake gode mai akanta. Sai ya ce wa ma tara ma sana'a rabbi, shin kai ba ga abin da Allah ya mini ba? Ya ce wallahi da abin a sako sama, waton yana nufin tsawattu daga cikin sama, wallahi su ƙone ni, sannan kuma a sako duwar watsu su niƙe ni, kuma Allah shi sako gulabe su noce ni, sannan in shuɗe bisa gaban ƙasa Allah shi umarce ta ta haɗe ni, wallahi mazdartu li rabbi illa shukura. Shi abin ga da kake gani tare da shi, wallahi ko da an riɓiɓiya min shi, wallahi ba zan ƙara komi ga Allah ba in ba godiya ba. Lima an ama alayya min lisani haza, saboda harshen gada ya bar min. Kai ko ka tuna duk gaɓoɓinka an bar masu. Walakin ya Abdullahi, Sai dai kai Abdullahi, iz ataitani, lokacin da ka kawo min ziyarar ga, li ilaika hajatun, ina da wata buƙata gare ka. Ka diba cikin ni'imomin Allah, ina da wata buƙata, Allah ya koro min kai, ko ita wata ni'ima ta bayan ni'imar harshe. Ƙartarani, shin kana gani na? Ala ayyi halatin ana, kana ko ganin halin da nake ciki ne? Yace ana lastu aqdiru li nafsi ala durrin wala naf'in, ban iya cutar da dudda da kaina, balle maganar amfani. Ce haka nake, amma wala qad kana ma'i bunayyun li, ina da ɗan ƙaramin ɗa, ya ta'ahaduni fi waqti salati fa yuwaddini, wa idza ju'tu at'amani, wa idza atashtu saqani. Ina da wani ɗa wanda ke jewayata akai akai, lokacin sallah sai yi mini arwalla in yi sallah, idan na ji yunwa sai ya ciyar da ni abinci, idan na ji kishirwa sai ya shayar da ni. Wala qad faqadtuhu منذ 3 ayyam, kwana 3 yau ban ji duriya te ba. Don hakan ga fatahassas huli rahimakallah, Abdullahi, ka je ka nemo min shi, Allah shi yi jin kanka. Sai ya ce wallahi ma masha khalqun fi hajatin, in ji Abdullahi, ba wasu talitta daga cikin halitta Allah da suka yi wata ɗawainiya, suka yi tafiya cikin wata buƙata, kana a'zama inda Allah ajran mimman yamshi fi hajatin mislik. Ba wani wanda zai tahiya ya wata ɗawainiya da wata hidima wadda kuma cikin da'ar Allah na, wadda yake mafi girma ta samun lada ga Allah daga wanda ya ɗawainiya game da buƙatar irinka. Ai ban zaton akwai wani mutum wanda zai yi hidima ya samu lada wadda ta wuce yin hidima ga irinka. Don hakan ga zan je in nemo mashi. Fa madaitu, ya ce ni shuɗe, fi dalabil gulam, ina neman yaron nan. Fa ma madaitu ghaira ba'idin, ban yi wata tafiya mai nisa ba, hatta sirtu baina qusbanin min ramli, sai ga ni ɗaya tsakanin wasu tudanni na rirai. Fa iza ana bil gulami qad iftarasahu sabu'un wa akala lahmahu. Sai ga ya ni gamu da yaron nan kuma masu dagi sun riga sun yi farauta tai kuma sun canye nama nai. Fastarja'tu, ni ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ce to wai annali wajhun raqiqun ati bihi rajul, da wace huska zan iya zuwa inda wancan bawan Allah wanda a cikin wancan hali dan gana shi kuma gaya dun da ganin yaron ga babu nisa da shi, in Allah so shine yaro ne. Kuma yaron da ya siffanta da wancan albarka bai iya kwana 3 ban zo inda mahaifi ne ban yana lafiya lau. Don haka alama ta gwada shi na. Yace ina huskantowa jiha tai ni taso ma dawowa dole, sai dai tunu Ayuba annabin Allah sai ya ɗarsa min cikin rayuwata. Ni tuno duk jarabawa da wannan bawa yake cikin ta, kai ta Ayuba, Ayuba yana gaba ne. Don hakan ga lokacin da ni zo inda yake ni mai sallama, sai mai samin sallama. Sai ya ce shin ba kai na ni aika ba? Sai ya ce ni na. Sai ya ce to mi ka aikata ga bukatata? Sai ya ce shin kai an mafi girma ga Allah ko Ayyuba? Ban ce mai an halaka ɗanai ba, sai ni fara tambaya tai. Ce don Allah dattijo, da kai da Ayyuba ya matsayi ga Allah? Ya ce Ayyuba ya hini ga Allah. Ya ce shin ka san abin da Allah ya wa Ayuba? Ya ce awo. Ya ce Allah ya jarrabi Ayuba ga dukiyata, ya jarrabe shi ga iyali ne, ya jarrabe shi ga ‘ya'ya ne. Ya ce haka nan na. Ya ce ƙaƙa ka samu Ayuba? Ya ce wajattuhu sabiran shakiran hamidan. Lalle labarin da Allah ya ba mu, Ayuba hankuri ya kuma gode ma Allah yi. Ya ce to shikenan, tare da hakan ga Allah bai gamsu ba da wannan jarabawa da yawa Ayuba, sai da ya koma ƙara mai, hatta auhasha min aqribaihi wa ahibbaihi, sai da Allah ya raba shi duk masoya ne da makusanta ne, sai da sun kabar shi. Yace da Allah ya wa Ayuba irin wannan jarabawa, kaka Allah ya sami Ayuba? Yace Allah ya samu Ayuba mai hankuri da godiya. Allah kuma tare da haka bai bar Ayuba haka nan ba, sai da ya sanya shi abin kallo ga masu shuɗewa, ana tsarguwa tai. Yace kaka yayi? Yace kuma lalle Ayuba tare da hakan ga Allah ya same shi sabiran shakiran hamidan. Sai dai bawan Allah ga wanda harshe kaɗai gare, ya ce aujiz rahimakallahu, taƙaita duk labarin da zaka bani na san shi, amma faɗi mi a tafi da kai. Ya ce to innal gulama alladhi arsaltani fi talabihi wajadtuhu baina qusbanir ramli wa qad iftarasahu sab'un fa akala lahmahu. Dan da kace in je in bi in sa in bido ma, to na same shi lalle tsakanin rerai dabbobi sun canye shi namun daji. Don hakan ga Allah shi mutunta shi girmamar da ladaka, kuma Allah shi kimsa ma hankuri. Wanga da an ka jarraba da wannan mai harshe, Abinda kawai ya buɗe baki ya ce, alhamdulillahi allazi lam yakhluq min zurriyyati khalqan ya'sihi fayu'azzibuhu bin nar. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake bai halicci wata halitta ba da za ta saba mai shi azabta ta da wuta cikin zuriyata. Ina gode ma Allah da ya sanya gaba ɗaya zuri'ata ta ƙare bisa ga hanya tai. Sun mastarja'a, sannan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da ya sa zuri'a ta gaba ɗaya gaba, sai ya yi kakari ya yi shisheka, famata, sai Allah ya karɓi rayuwa ta. Bayan wannan Abdullahi sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, azumat musibati. Shi ko musiba ta cimma Abdullahi yanzu, don shi wancan ya ƙare lafiya. Ya ce irin wannan mutum idan dai na bar shi wannan wurin, namun daji za su canye shi. Idan na zauna kuma ba zan iya juriya akan amfani ne ko cutar da shi ba, ba ni iyawa, ni kaɗai nake wurin nan. Don hakan ga sai ya ce ni lulluɓe shi da bargon da nake tare da shi, ko kuma ni lulluɓe shi da bargon da annan cikin hema ta, ni lulluɓe shi da shi. Ni zauna kusa ga kai ne ina kuka. Ina cikin wannan sai take sai ga wasu mutane guda huɗu sun kutso inda nake. Sai suka ce ya Abdullahi, ma haluk? Ya kai Abdullahi, me ya sha'aninka? Wani hali kake ciki? Wa ma qissatuka? Kuma me ya qissa al'amarinka? Mi kake wa kuka? Sai ni ba su labarin wannan bawan Allah. Sai suka ce gare ni, buɗe huskatai, yakan yi mun san shi. Ko da ni buɗe huskatai, sai mutanen da annan gaba ɗaya sai suka surmuyo suna sumbunta idanunai da hannuwanai. Ko wani daga cikinsu abin da yake cewa, madalla mahaifina ya zan fansa ga ijiyar da yake tarunce shekara wa shekaru daga sabon Allah. Bawan Allah nan kaga an same shi da makauta shekara wa shekaru, don haka bai ganin haramun. Sannan jiki wanda yake ya kasance shekara wa shekaru yana mai sajada ga Allah, alhali mutane na kwana, to uwayenmu su zan fansa gare shi. Ka kenan sun san kowane na. Sai ni ce gare su, man haza yarhamukumullahu, wane ne wannan? Allah shi jin kanku. Sai suka ce Abu Qilabatul Jurmi, Abu Qilaba na wannan da kun ka sani, wannan shine shi sahibu ibn Abbas, ɗalibin Abdullahi dan Abbas na, shi ko ɗalibin Annabi na. To kaga in ka diba albarka cikin albarka cikin albarka. Hakan ga suka ce wallahi ya kasance mai tsananin soyayya ga Allah kuma mai tsananin so ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana shadidal hubbi lillahi wa lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka fagassalnahu, muka yi mai wanka, wa kafannahu, mun kai mai likafani, bi aswabin, cikin tufa, kanat ma'ana, da attare da mu. Muka yi sallah gare shi, muka turbuɗe shi. Mutanen da annan kowa ya wace, ni ma ni tafiyata. Lokacin da dare yayi sai ni shingida kaina ni kwanta, sai ni ga abin da mai kwana ke gani, wato mafalki. Sai ni ga wancan dattijon wanda ni ba da labari ne, sai ni gani cikin kayan ado biyu daga cikin kayan ado na aljanna. Wa huwa yatlul wahya, yana karatun Alqur'ani, yana cewa salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Aminci ya tabbata gare ku saboda hankulinku. Kaga madalla da gida kyakkyawa wanda ya zama shine ƙarshen gidaje, wato gidan aljanna. Sai ni ce gare shi, shin wai ba kai na wannan ba abokina wanda an kai kaza an kai kaza? Ya ce ni na. Ya ce an na laka haza, to kaka an kai ka samu wannan? Ya ce ai inna lillahi darajatin, Allah na da martabobi, darajoji, falala hawa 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 hawa, la tunalu illa bis sabri, waɗanda yake kowa bai samun waɗannan darajat in ba da hankuri ba, indal bala'i, gun musiba, wa shukur, kuma ba a samun su sai ta yin godiya, inda raha'i, gun yalwa, kuma ma'a khashiyatillahi, tare da tsoron Allah, fi sirri wal alaniya. Lallai Allah na da darajoji waɗanda kowa bai samun su sai ta hanyar hankuri cikin musiba da godiya ga Allah lokacin da ya maka yalwa, sannan tare da tsoron Allah zahirinka da baɗininka. Don hakan ga rahimallahu Aba Qilaba, Allah ka yi jinƙan Abu Qilaba, babu hannu, babu ƙafa, babu ji, babu gani, sannan namun daji sun canye ‘ya'yanai waɗanda ɗan da ke mai hidima, amma tare da haka ya yi haƙuri, ya gode ma Allah akan ni'imar da Allah ya gare shi, sai ga ya Allah ya hurhura mai rawdatan min riyadil janna. Kaga fayalaha min karama, kaga karimci ba ni da karimci ba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.